Wata sifa cikin sifofin munafukai, allazina yatarabbasuna bikum, su ne waɗanda suke jiran musiba ta sauka akan ku. At-tarabbus huwa an tantazira nuzul al-musibati ala ghayrik, wato ka rinka zama kana cap, ina ma kaza ya samu wane, ina ma abu kaza ya samu gawa ne. To wannan shine siffar munafukai. Fatan su su ga rashin nasara ya sauka akan ku, fatan su su ga wani abu na cutarwa ya sauka akan ku, ko mummune. To haka munafiki yake, wato sharru khalqillahi kenan ala wajhil ard. Wannan ba ƙaramin mummunan siffa bace ba mutum ya samu kansa a cikin hali na munafunci. Ashe sabo na jawo wa mummunai wahala, wato idan sun haɗu da waɗanda ba mummunai ba su wahalar da su sakamakon sabo da mummunai ke yi.
Na'am.
Rinjayen ayyuka na barna, rinjayen ayyuka na masha'a, rinjayen ayyuka na ta'addanci, rashin gaskiya, sace-sace, kashe-kashe, ƙin juna da ke tsakanin mummunai, da hasada da ƙyashi, duk yana jawo kafirai su ci galaba a kanmu. Matukar akwai kyashi da hasada mai tsanani a tsakankanin mu juna, malami da malami, sarki da sarki, attajiri da attajiri, to kaga babu inda za mu kai labari. Dan kasuwa da dan kasuwa, dan siyasa da dan siyasa, ga shagon wannan, ga shagon wannan, amma ba a ga maciji, sai dai a yi dariya irin dariyar zaki. Kasan dariyar zaki ba dariyar Allah da annabi ce ba. Shi yasa suka ce idza ra'aita nuyuban laysi barizatan fala tazunnanna anna laysa mubtasim. In kaga haƙorin zaki a waje, kar ka taɓa tsammanin murmushi yake yi. In kana da wurin ɓuya ka gudu. To haka mutanen mu suke yanzu, hahaya irin dariya dai haka ta siyasar duniya, yadda za a haɗu kowa ya kowa dariya, a sha shayi tare, a yi kaza kaza, a ci biskit kowa ya baje, amma kuma kowa a zuci yana kullar dan uwansa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo al'ummar musulmi tasgaro. In akwai wannan dole akwai wahala inda duk ake yin wannan. Fala taq'udu ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin. In ma shedan ya mantar da kai sai ka je ka zauna a wannan majalisin, ko kika zauna a wurin tattaunawar da yake na saban Allah ne, to fala taq'udu ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin, kada ka ci gaba da zama bayan ka tuna din tare da azzalumai. To wannan duk zai shiga cikin zama irin wannan wanda aya ta hana, wato wanda wannan aya ta nan da cikin suratul an'am suka hana mutum ya zauna a dukkan wurin sabo. Mutum ya zauna tare da masu shan barasa a mashaya ko a mes, mutum ya zauna tare da masu karta, mutum ya zauna tare da masu ludo, mutum ya zauna tare da masu sunoka, yana kallon su suna bubbugawa, shi baya yi, duk laifin su ɗaya. Innakum idan misluhum.
Na'am.
Ai an kamo waɗansu mutane lokacin Umar ibn Abdul Aziz, sun yi laifin shan giya, za a yi musu bulala, sai ɗaya ɗaga hannu ya ce wallahi banda ne ya amiral mu'minin, hasali ma azumin nafila ne a baki na yau. Sai ce ba ka zauna a wajen ba? Ya ce na zauna. Sai ya ce masu bulala ko fara da shi.
Na'am.
Aka ce amirul mu'minin bai sha ba, sai ce Allah ne bai ce innakum idan, ai in har kun zauna a wajen kun yi tarayya ku da su kenan.
Na'am.
Ma'ana ba a son taron mutane wanda ba su da kirki ka kara musu yawa, so ake ka karawa taron mutanen kirki yawa.
Na'am.